ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
جزاكم الله خير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren 2 ga watan Ramadan mai yawan albarka, hijira 1444, wanda ya dace da daren 24 ga watan 3, watan March, watan Azar, shekara 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama marratan ukura na fara tafsirin wannan shekara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora cikin dukkan abin da za mu faɗa, kada mu ce komai sai abin da ya dace da Alƙur'ani da Sunna, sai abin da zai yarda da shi Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa godiya mara iyaka akan ni'imar musulunci da kuma sauran ni'imominsa mara iyaka wadda mu ba za mu iya ƙirga su ba. Allah ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan kai mukallafi ko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko ma kowane ne ya yi yunƙurin ƙirga ni'imomin Allah a kansa ko a kan bayinsa, to ba zai iya ƙirga su ba. Wannan shine haƙiƙanin lamari.
Muna nan muna cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, wasu ni'imomin ma ba mu san su ba ko ba za mu gane su ba sai lokacin da suka yi rauni ko kuma Allah ya kau da su daga gare mu. Nan za mu fahimci cewa babu iko gare mu, babu wata dabara gare mu sai ga Allah Maɗaukakin sarki. To mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imominsa mara iyaka. Daga cikin waɗannan ni'imomi, wannan dama da ya ba mu na fara tafsirin azumin wannan shekara ta hijira 1444. Ni'imomin Allah suna da yawa. Daga cikin ni'imominsa, kasancewar mu muna raye, muna kuma musulmi. Kuma ko kwanan nan, kamar yadda aka sani, 25 ga watan Fabrairu, watan Shubat, an yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya. Babu shakka mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya sa aka yi wannan ribibi na zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya ba tare da wani tashin hankali ba. Muna iya cewa ba tare da wani tashin hankali ba. Duk da watakila kafin a yi zaɓen mutane da yawa sun yi tsammanin watakila ana iya samun tashin tashina. To mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima. Kuma mako da ya wuce, Asabar 18 ga wannan wata, an yi zaɓen gwamna da kuma ɗan majalisun jiha. Nan ma dai an yi zaɓen lafiya ba tare da wani tashin tashina ba. Lalle wannan ni'ima ce babba, muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki a kanta. Kuma a zaɓen shugaban ƙasa muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki kamar da muka ce, kuma al'amura sun tafi yadda ya kamata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa waɗannan shugabanni jagoranci. A zaɓen gwamna, musamman a wannan jiha, kun san abubuwa da suka faru, kuma muna nan muna ta tsammanin alheri wurin Allah Maɗaukakin sarki. Za mu ci gaba da addu'o'i, za mu ci gaba da kunuti da ƙasƙantar da kai gaban Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa wannan al'umma mafita, ya ba su jagororin da masu rinjayensu suka zaɓa wa kansu, ba wadda wasu za su yi ƙoƙari su tilasta kansu a kan mutane ba. Duk abin da ke da farko yana da ƙarshe. Kuma ko Fir'auna, duk abin da ya ta yi na shekara da shekaru, an samu wani lokaci da ya zamanto babu shi, babu labarinsa, sai dai kawai ambaton munanan halayensa da kuma Allah wadai da irin halayensa. Saboda haka ga Allah muke, muna dogara gare shi, za mu ci gaba da ƙasƙantar da kai a gabansa, za mu yi ta roƙonsa, za mu yi ta aiki tuƙuru domin Allah Maɗaukakin sarki ya sama wa al'ummar wannan jiha kyakkyawar makoma. Allah ya taimake mu. To, kamar yadda kuka ji alarammanmu, shugaban majalisar alarammomi ta jihar Taraba, Sheikh Mustapha Isa, ayoyin da ya karanta ya fara daga aya ta 100 a cikin Suratu Hud. Mun ɗan ƙara kamar aya biyu nake ji akan inda muka tsaya bara, saboda muna ga watakila hakan zai fi zama munasib. Wannan sura ta Hud, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ƙissoshin annabawa har bakwai kafin mu zo inda muke yanzu. Ya ba da labarin Annabi Nuhu alaihi salam, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin.
نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Haka kuma bayan an ba da ƙissar Annabi Nuhu alaihi salam da abin da ya faru tsakaninsa Da jama'arsa waɗanda suka yi masa biyayya, suka yi wa Ubangiji biyayya, suka gaskata manzancinsa, da kuma waɗanda suka ƙi wa Allah biyayya, suka ƙi masa biyayya, suka ƙaryata manzancinsa. Bayan ya mana bayanin makomarsu duk ɓangarori guda biyu, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ƙissar Annabi Hudu da jama'arsa Adawa.
أخاهم هودا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Annabi Hudu alaihi salam da al'ummarsa Adawa, kuma sai ya ba mu labarin wato Annabi Salih da al'ummarsa Samudawa, ya ce wa ila Samuda akhahu.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Annabi Salihu alaihi salam da jama'arsa Samudawa masu ɗa'a da mara ɗa'a, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam da mala'iku da Allah ya aiko masa domin su masa busharan samun ɗa, kuma su ba shi labarin cewa abin da za su yi da mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا
Qalu salama qala salam.
سلاما قال سلام قوم منكرون.
Fama labisa
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Bayan ya ba da wannan labari na Annabi Ibrahim da mala'iku da suka zo masa bushara, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Annabi Lut. Ya ce walamma ja'a rusuluna Lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a.
رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gama ba da labarin Annabi Lut da jama'arsa waɗanda suka yi wa Allah taurin kai, suka yi wa Allah tawaye, suka masa tawaye shi manzonsu Annabi Lut. Sai kuma ya koma ya ba mu kissar Annabi Shu'aibu da mutanensa, mutanen Madiyan.
وإلى ثمود أخاهم وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Na'am. Sai annabi na bakwai shine Annabi Musa alaihi salam.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Na'am. Wannan ita ce kissar annabi na bakwai da ta zo cikin wannan sura. Ita ce kissar Annabi Musa alaihi salam. Amma Allah maɗaukin sarki bai tsawaita ba a nan. To bayan Allah maɗaukin sarki ya ba mu kissoshin waɗannan annabawa da jama'arsu saboda ya zamanto wa'azi gare mu, mahankalta su ƙara ɗaukan darasi, a ƙara sanin girman Allah, a ƙara sanin cewa dukkan alheri na cikin lazimtar dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan alheri na cikin biyayya wa Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan alheri na cikin biyayya wa manzannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko zuwa ga al'ummai daban-daban. Daga nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wannan shine karatunmu na farko.
Zalika.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Na'am.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah sai ya ce, Zalika min anba'il qura. Ai, zalika ay al-mazkur, wannan abin da aka ambata labarin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa labarin Annabi Musa alaihi salam, waɗannan labarai da aka ambata maka suna daga cikin labarun al'ummai na alƙaryu daban-daban. Daga al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam, al'ummar Annabi Hudu alaihi salam, Annabi Salih, Annabi Lut, Annabi Shu'aib, Annabi Ibrahim, an har zuwa Annabi Musa. Naqussuhu alaik. Waɗannan labarai da ka ji wanda suke ɗauke da darussa, muna karanta maka su ya Muhammad. Minha, daga cikin waɗannan al'ummai, mutanen waɗannan birane ko mutanen waɗannan alƙaryu, akwai ƙa'imun, akwai garuruwan da suke har yanzu suna nan, halaka ahluhu dunahu, mutanen garuruwan sun mutu amma garuruwan suna nan, garuruwan ba su gama rushewa ba, suna nan tsaye har yanzu. Shine ma'ana ƙa'imun. Wa hasid, sannan kuma akwai garuruwa waɗanda suke an gama girbe su. A nan malam mai tafsirinmu yana cewa ay mathalul asaril baqiya ko mithlul atharil baqiya, shabbahahu bizar'il qa'imi ala saqihi. Allah ya sifanta waɗannan garuruwa waɗanda su suna nan har yanzu amma kuma jama'ar su sun riga sun halaka, kamar kayan amfanin gona ne da aka girbe hatsin kawai, wato ko zangarniyan aka bar karan a tsaye. Haka malam ya ce. Akwai kuma hasid wanda yake dama sai da aka girbe karan da magirbi tun daga farkon fari, saboda haka babu al'umman, sa'annan garuruwansu ma babu su. Wannan lamari kuma haka yake. Waɗannan annabawa da aka ambata guda bakwai, wasu inda suka yi zamani har yau har gobe garuruwan suna nan, ko da dai al'umman sun riga sun wuce, babu su, babu ɗuriyarsu, sai dai labarinsu kawai da ake karantawa. Sannan kuma wasu garuruwan akwai su, kamar da muka ce, ko wasu garuruwan akwai garuruwan al'umman su ba sa nan, wasu kuma babu garuruwan, uwa uba babu al'umman gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wa ma zalamnahum, waɗanda suka saba wa Allah, suka saba wa manzannin Allah, Allah ya aiko musu da manzanni tare da hujjoji bayyanannu, amma kuma suka ƙi biyayya, suka shiga cin mutuncin manzannin, suka shiga musu ba'a, suka shiga musu sharri, suka shiga faɗa da su ba dare ba rana. Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su, irin yadda ya halaka Fir'auna, irin yadda ya halaka Adawan, irin yadda ya halaka mutanen Samuda, irin yadda ya halaka mutanen Lut. Allah ya ce wa ma zalamnahum bi ihlakihim bi ghairi dhanbin, ba mu zalunce su ba ta hanyar a ce mun halakar da su ba tare da laifinsu ba, a'a.
Ba mu halakar da su ba sai lokacin da suka yi laifi, bayan ma mun yafi abubuwa da yawa. Walakin zalamu anfusahum, abin da ya faru sun zalunci kawunansu ne, bishirki, ta hanyar yi wa Allah tarayya. Allah ya ce a yi gabas, su ce yamma za a yi. Allah ya ce a zanna, su ce tsayuwa za a yi. Wannan shine yi wa Allah tarayya. Nuna cewa akwai wani mai ba da umarni da za a bi a saba umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi ma ana kiransa shirka, iyazan billah. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una ya'buduna min dunillah. Su waɗannan al'ummai da muka halakar da su bayan sun saba wa Allah da manzanni, kun san mutum baya zama haka. Hausawa suna cewa duk wanda ya ƙi sharan me? To zai yi na kasuwa ko? Domin dai ba zai zanna ba tare da shara ba. Saboda haka wanda ya ƙi wa Allah ɗa'a dole ya yi wa shaiɗan ɗa'a. Yi wa shaiɗan ɗa'a ana nufin ya yi wa son zuciyarsa ɗa'a. Duk lokacin da ka saba wa Allah, to tabbas automatically akwai kuma wani akasin Allah da kake masa ɗa'a. To waɗannan gumaka da suke musu biyayya, wanda kuma biyayyar tasu ta saba wa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ta saba wa abin da manzanninsu suka isar musu daga Allah Maɗaukakin sarki, waɗannan gumaka nasu lokacin da Allah ya zo halakar da su ba su iya kare su ba. Mutane Annabi Nuhu, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya zo halakar da su da tufan, ba wani wanda ya tsirar da su. Hatta ɗansa Kan'an, lokacin da Annabi Nuhun yake cewa Kan'an ya gaggauta fa ya zo ya shiga cikin jirgi, yake cewa to ai ba damuwa, yanzu na yi kusa da wani ɗan dutse haka zan. Annabi Nuhu ya ce a to ai yau a wannan yau a yau ɗin nan dai wannan ruwa dutse ba zai iya kuɓutar da kowa ba, wata bishiya mai tsawo ba za ta iya kuɓutar da kowa ba, ba mai kuɓuta sai wanda ya shiga cikin wannan jirgi. Ana cikin haka shikenan, wato sai taguwar ruwa ya zo ya riba tsakanin, ya shiga tsakaninsu. Saboda haka ya zamanto daga cikin halakakku. Saboda haka lokacin da halaka ta zo, babu wani wanda ya isa ya kare kansa daga fadawa cikin wannan halaka. Shi bai zai kare kansa ba, wani mai gidansa, wani abin bautarsa, wani mai bashi umarni da ya saba umarnin Allah ya bi, ba zai iya kare shi ba, ko bai iya kare shi ba. Shine ma'anan fama aghnat ay daf'at anhum alihatuhum. Alihatuhum, ababan bautansu, allati yad'una min dunillah, waɗanda suke bautawa koma bayan Allah, ma aghnat anhum ay ma dafa'at anhum, bata iya tunkuɗe musu halakar da ta zo musu ba, bata iya kare su ba, ko ba su iya kare su ba, min shay'in, na wani abu. Da aka ce min ɗin nan, malam ya ce za'idatun li ta'kidin nafi, min ɗin nan ƙari ce, kuma kasancewanta a nan zai ƙara ƙarfafa korewar. Kana iya shafe wannan min, ma'ananta tsayu, ka ce min dunillahi shay'a kawai, ma'anar ta isa. Amma ka ce min shay'in, ka ƙara min, sannan kuma ka ƙara shay, ka zo da shay, to lalle ka ƙara wa wannan ma'ana ta korewa ƙarfi kenan. Lamma ja amru rabbika, lokacin da al'amarin Ubangijinka ya zo, ai azabar halaka su ta zo. Wa ma zaduhum bi ibadatihim laha ghaira tadbib. Gaskiyar lamari, waɗanda suka bar Allah suka kama wani Allah, suka bauta wa gumaka ko suka bauta wa son zuciyarsu, abin da suka bautawan babu abin da ya ƙara musu ko zai ƙara musu in ban da hasara. Wannan shine gaskiyar lamari.
Ta yiwu kafin azabar ta zo mutum ya ji cewa yana iya cin abinci, yana iya shan ruwa, yana iya kwanciya ya bacci da sauransu, baya da matsala. Amma in azaban ta zo fa komai zai tsaya kuma. Sai kuma zare ido a lokacin da zare idon ba zai amfanar ba. Na'am, Allah ya ce wa kadhalika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Na'am. Wa kadhalika ay mithlu dhalika al-aqs, irin wannan kwatankwacin kamu da aka yi wa waɗannan al'ummai da suka bijirewa Allah da umarnin Allah, irin kamu da aka yi wa mutanen Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da sauran al'umman annabawa da suka saba wa annabawan, aka kama su kuma kowa ya kasa kuɓucewa, hatta Fir'auna da ɗagawarsa da ikirarinsa cewa shine abin bauta, shi ma lokacin da aka kama shi ya kasa kuɓutar da kansa, sai ma ya yi abin kunya, ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Ya yi abin kunya kawai abin da ya ce kai, a to yanzu kam lalle na yadda babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai wannan abin bauta da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Aka ba shi amsa ce al'ana.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Nan da nan aka ce da shi al'ana wa qad asaita qablu, a yanzu ne zaka faɗi abin da zaka faɗa, alhali kafin nan ka saba wa Allah kuma ka kasance daga cikin masu yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, mai zaluntar al'umma, mai zaluntar mutane, mai zaluntar kansa, mai yi wa manzon Allah ba'a, mai yi wa manzon Allah izgilanci da wanda suke tare da manzon Allah Annabi Musa alaihi salam. To irin wannan kamu da Allah yake yi wa masu saba masa, kamun da ba za su iya kuɓucewa ba, to haka dama akzu rabbika iza akhadha alqura, haka kamun Ubangijinka yake a duk lokacin da ya kama wata alƙarya ko jama'ar alƙaryar. Ai urida ahluha, mai tafsiri ya ce da aka ce ahlul qura, akzu rabbika idza akhadha alqura, da aka kama alƙaryu ana nufin kama al'ummar alƙaryu. Wa hiya zalimatun, lokacin da take mai zalunci, bi zunubi, ta hanyar aikata zunubi. Fala yughni anhum min akzihim shay wala yarudduhu shay. Idan Allah ya zo kama kowace al'umma wacce ta saba masa, to al'ummar ba za ta iya kare kanta ba. Abinda take bauta kuma bayan Allah ba za su iya kare wannan al'umma ba. Kamun Allah kenan, ba wani wanda ya sai mai da shi baya. Inna akhzahu ay akhza rabbika, lalle kamun Ubangijinka alimun, wato mai sanya raɗaɗi ne, shadidun, mai tsanani ne. Rawar Shekhani, Imamul Bukhari da Imamu Muslim sun ruwaito an Abi Musa al-Ash'ari, daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah a gare shi su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah la yumli lidh-zalimi, Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa yakan saurara wa azzalumi na wani lokaci. Wani lokaci azzalumi yayi ta zaluncinsa, ya ta watayawa na wani lokaci, na wata ɗaya, na mako guda, na shekara ɗaya, na shekara 10, na shekara 20, na shekara 30, na shekara 100 ko fiye da haka, kamar bisa yadda Allah maɗaukakin sarki ya tsara. Shine ma'ana la yumli lidh-zalim, Allah kan saurara wa azzalumi, yakan jinkirta masa, hatta idza akhazahu, har dai akai lokacin da shi Allah idan ya kama shi, lam yuflithu, to ba zai bashi dama ya kubuce ba kuma, dole sai ya kaskanta. Kowa sai ya fahimci cewa Ashe wanin nan bai isa ba, ashe kawai lokaci ne bai zo ba. Idan lokaci ya zo, dole ya sha kamu, dole ya ji ya kasa, dole duniya ta shaida cewa shi ba komi ba ne. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta cikin hadisin nan da yake ga wa sahabbansa, ya karanta wannan aya, wa kadhalika akzu rabbika, al-aya, har zuwa ƙarshen aya. Na'am. Inna fi dhalika.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Na'am. Inna fi dhalika al-madhkuri min al-qisasi ko min al-qasasi, lallai cikin abin nan da aka ambata na kissoshin annabawa da al'ummansu da suka bijire musu, suka bijire wa ubangijinsu, la'ayatan ay la'ibratan, akwai wata aya, akwai abin lura ga na baya, akwai abin lura liman khafa azabal akhirah, ga duk wani wanda ya tsoraci azabar lahira. Zalika a yawmul qiyama, wato azabar lahira da take kasancewa a ranar kiyama. Ita kuma ranar kiyaman nan fa ba wasa bace. Ana cewa ranar kiyama ranar ƙarshe, ranar hisabi, ranar da mutanen kirki za su tafi aljanna, mutanen banza za su tafi wuta. Ana cewa ranar irin, ana ambaton wannan rana, wannan rana fa babbar rana ce fa. Kowa fa ya kiyayi kansa, ya tabbatar da cewa ya yi abin da yake daidai domin kada wannan rana ta riske shi bai shirya ba. Allah ya ce wannan rana, zalika yawmun majmu'un lahun nas, wannan rana ce da annasu mutane majmu'un lahu, ana tara su saboda wannan rana, mana za a tara su cikin wannan yini a musu hisabi, mutanen kirki su tafi aljanna, mutanen banza su tafi aljanna, mutanen kirki su tafi aljanna, mutanen banza su tafi wuta. A gwada masu yi wa Allah girman kai su ba komi ba ne, ba su kai bakin komai ba. A gwadawa masu yi wa Allah biyayya, masu ƙasƙantar da kai gaban Allah biyayya, abin nan, a gwada musu cewa lalle sun yi abin ƙwarai, kuma su ne mutanen kirki, su ne masu samun ɗaukaka ta har abada. Wa dhalika yawmun mashhud ay yashhadu jami'ul khala'iq, kuma wannan rana dukkan halittu sai sun san da wannan rana, sai sun san da zuwan wannan rana. Ba kamar sauran ranaku ba ne, yanzu akwai ranaku da yawa da aka yi su miliyoyi ko dubbai da ba mu san su ba. Kuma ta yiwu cikin mu ɗin nan kusan ma haka ɗin ne. Za a samu ranaku da yawa da za su zo mu lokacin ba ma nan. Amma ranar ƙiyama kowa da kowa, yawmun mashhud, dukkan halittu na farko da na ƙarshe duk za su san cewa sun halarci wannan rana, za su san da faruwar wannan rana. Kenan wannan rana babba ce. Kowa ya ji tsoron gamuwa da Ubangiji a wannan rana ba tare da ya yi shiri ba, ba tare da ya zo wa Allah da kubutacciyar zuciya ba, ba tare da ya zo wa Allah da lafiyayyar zuciya ba. To wani zai ce, a to masu taurin kan nan me yasa ma ake dan ba su dama ne? Sai ga mutum ya zo ya tawa mutane fir'aunanci na shekaru 10, yana ci yana sha lami lafiya. Wani na shekaru 20, wani na shekaru 30, wani na shekaru 50. A wannan yana daga cikin hikimar Allah. A musu jinkiri, ba a kama su ba. Wannan kuma rana ɗin na wannan babbar ranar ita ma ba za ta zo ba sai lokacin zuwan ta yayi. In lokacin zuwan ta yayi za ta zo, kuma kowa sai ya san da cewa Lalle wannan ranan ta zo. Allah ya ce wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Wato ba ma jinkirta wannan rana ta kiyama zuwanta sai li ajalin, saboda wani ajali ma'adudin ƙidayayye sananne, ai li waqtin ma'lumin inda Allah, ga wani lokaci sananne da yake sananne a wurin Allah. Allah ya san ran da wannan rana za ta tsayu, ranar kiyama. Allah shi kaɗai ya baro kansa wannan sani, duk da dai an ba da alamu, sai abu kaza da abu kaza da abu kaza ya faru, sai rana ta fito wato daga yamma. Kullum muna ganin tana fitowa daga gabas ko? To za a samu wata rana da za ta fito ta yamma. Wannan in mun ga haka alama ce ta kiyama, ba wai da ta fito ba kiyama za ta tashi, a'a, amma dai wannan alama ce. Saboda haka akwai alamomi da sai in sun faru tukunna kafin kiyama ta tashi. Kiyama ba za ta tashi ba a lokacin da ake samun masu bautar Allah, akwai mutanen kirki a duniya da suke bautar Allah, kiyama ba za ta tashi ba. Saboda haka kana iya cewa wallahi gobe kiyama ba za ta tashi ba. Masu ilimi ba za su ce kayi laifi ba, domin kiyama ba ta tashi sai da wasu alamomi sanannu da Alkur'ani ya faɗe su ko kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗe su. Matukar ba zo ba, to wannan rana ta kiyama ba za ta zo ba. Na'am, alaramma.
يوم ياتي لا تكلم نفس إلا بإذنه.
Na'am.
منهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا فبالنار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Na'am. Yawma ya'ti dhalika al-yawm ko yawma ya'ti dhalika al-yawm ko ya'ti dhalika al-yawm. Ranar da wannan rana za ta zo, ranar kiyama kenan. Ta la takallamu nafsun illa bi idnihi, ay la tatakallamu nafsun fihi hasfu ihda ta'aini. Asalin wannan lafazi takallamu ɗin nan tatakallamu. A wannan rana wata rai ba za ta yi magana ba, ba za ta iya yin magana ba illa bi iznihi, sai da izinin Ubangiji madaukakin sarki. Faminhum ay al-khalqu, a wannan rana zaka ga halittu suna nan kashi biyu. Halittun Allah suna nan kashi biyu. Akwai shaqiyun, akwai yan wofi, akwai mutanen banza wanda ba su yi wa Allah biyayya ba a rayuwarsu ta duniya. Wannan kashi ana kiransa shaƙi, wato taɓaɓɓen kashi, Allah ya sauƙaƙe. Wa minhum sa'id, kashi na biyu kenan. Akwai kuma kashi na kirki. Kataba zalika fil azal, Allah madaukakin sarki haka ya rubuta tun farkon fari. A ranar kiyama mutane za su kasu kashi biyu. Kashi na farko mutanen kirki masu tafiya aljanna, sa'annan kashi na biyu mutanen banza masu shiga wuta. Allah ya raba mu cikin fadawa cikin su.
وفريق في السعير.
Na'am. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cikin wata aya wadda Allah wacce Allah ramma ya karanta mana yanzu. Fa ammal lazina, na'am. Allahu akbar. Fa ammal ladhina shaqu ay fi ilmihi ta'ala, amma waɗannan da suka tsiyace suka zamanto mutanen banza a cikin ilminsa, domin ya san komai, ya san komai kafin ya faru, hakanan bayan faruwarsa. Fa amma alladhina shaqu, amma waɗannan da suka taɓe fi ilmihi ta'ala, cikin ilminsa shi Allah madaukakin sarki, Fafin nari, su suna cikin wuta ne, taɓaɓɓu suna cikin wuta. Idan aka sanya su cikin wuta ko in sun shiga cikin wuta, me za mu riƙa ji daga gare su? Allah ya ce za a riƙa jin sauti biyu daga gare su. Za a riƙa jin sauti biyu daga gare su. Ai fa fin nari lahum fiha zafirun. A cikin wutar suna da sauti na kururuwa, wasu suna ta kururuwa, suna ta ihu, suna ta ɗaga murya saboda irin wahala da suke ciki na azaba. Ma'ana zafir ai sautun shadidun, za a riƙa jin sauti mai tsanani, ma'ana za a riƙa jin kururuwa daga gare su. Wa shahik, wasu kuma za a riƙa jin nishi ne kawai daga gare su, sauti irin na nishi. Ai kun sa akwai bambanci ko? Nishi wani abu ne, wani sauti ne da ke tasowa daga baki zuwa ƙasa, shi ko kururuwa daga baki zuwa sama. To haka abin yake, wasu suna kuka da ƙarfi, wasu kuma suna nishi. Haka ƴan wuta suke. Allah ya tsare mu daga kasancewa cikin wannan ɓangare. Ai sautun da'ifun asluhu raddun nafs, raddun nafasi ila sadri. Asalin abin da ake kira shahiq, wato mai da numfashi zuwa ƙirji, ma'ana sauti daga baki zuwa ƙasa, nishi. To waɗannan shaƙiyai ko waɗanda su taɓaɓɓu, idan aka sanya su wuta, menene halinsu? Khalidina fiha, za su dawwama, za su kasance masu dawwama a cikinta. Ma damatis samawati wal ardu, wato muddar ko daɗewar sammai da ƙasa, irin daɗewar sammai da ƙasa. Ai muddata dawamiha, kwatankwacin dawwamar sammai da ƙasa. To me ma'anar haka? Ana nufin in aka sanya ‘yan wuta cikin wuta, akwai lokacin da za su fita kenan, wato su kafurin da babu rahama, ba yinka ba musu rahama aka fidda su zuwa aljanna ba. Kenan su ma suna da lokacin da za su fita, shine in suka kai muddar tsawon wato dadewar sammai da ƙasa, haka ake nufi? Ko dai da aka ce dadewar sammai da ƙasa ana nufin dawwama har abada. To ga abin da malam ya ce, muddata dawamiha, wato muddar dawwamar sammai da ƙasa, wa ma'ana zalika, ma'anar haka, bidun intiha'in, za su ci gaba da zama cikin wutan ba tare da fita ba, ba tare da kaiwa ranar ƙarshe na zaman su cikin wuta ba. Wa huwa min kalamil arab. Allah ya amfani ne da irin uslubin da Larabawa suke amfani da shi. Balarabin ya ce za ka zanna a nan muddar kasancewan sammai da ƙasa, yana nufin za ka zanna kenan har abada. Haka wannan shi ita ce al'adar Larabawa. Shi ne ma'ana min kalamil arab inda ma qasadu abadan bi ghairi intihai. Lokacin da suka yi nufin wani abu wanda yake na har abada da ba zai yanke ba, suka yi amfani da wannan kalma ta ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka, sai abin da Ubangijinka ya ga dama. Istisna'un, wannan togo da aka ce sai abin da Ubangijinka ya ga dama, togo ne na nuna girmamawa ga Allah, togo ne na nuna bunƙasar Allah. Allah madaukakin sarki mai iko ne ya komai. Za su kasance har abada sai abin da Allah ya ga dama. To kuma Allah ya gaya mana cewa ba zai ga daman su fita ba, za su ci gaba da dawwama kamar yadda ya zo cikin ayoyi daban-daban, khalidina fiha abadan. Amma nan an kawo istisna'i domin a tunatar da kowa da kowa ƙarfin Allah, babu wani abin da ke gagaran Allah. Na'am, istisna'un urida bihi tabarruku, Wa raddul mashi'ati ila Allah la annahum mustamirruna fi an-nari ila ghayatin ma'rufa. Ba ana nufin za su ci gaba da zama cikin wuta zuwa wani lokaci sananne ba ƙayyadajje, idan aka ya cika sai a fidda su ba. A'a, bal hum fiha khaliduna abada. A'a, su masu dawwama ne a cikin wutar. Waɗannan dai mutane shaƙiyan masu dawwama ne cikin wutan har abada. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Lalle Ubangijinka mai aikata abin da ya ga dama ne. Daga cikin abin da ya ga dama shine duk wanda ya mutu kan shirka, kan saɓawa dokokinsa da bin dokokin waninsa, rashin girmama shi, rashin bayi da haƙƙin ya sa shi ya yi a duniya, yana daga cikin ganin damar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a wuta ba tare da fita ba har abada. Wa min zalika taqlidu shaqi fi nar. Daga cikin ganin damar Allah mana akwai dawwamar da shaqi a cikin wuta. Allah ya sauƙaƙe. To, wa amma alladhina
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
To, waɗannan wanda muka ambata yanzu halin shaƙiye kenan. Allah ya raba mu da abin nan da wannan makoma tasu. Wa amma alladhina sa'idu ko su'idu, ana karanta shi haka, su'idu bi dhammi sin wa quriya bi fatiha sa'idu. Amma kuma waɗannan da suka yi abun kirki ko suka zamanto mutanen ƙwarai ko suka samu sa'a, suka samu sa'ada, to fa fil jannati khalidina fiha, su ko waɗannan masu dawwama ne cikin aljanna. Ma damatis samawati wal ardu, wato irin dadewar sammai da ƙasa, illa ma sha rabbuka, sai abin da Ubangijinka ya ga dama, kama ta kaddama. Kamar wannan tafsirinsa kamar tafsirin abin da ya gabata ne. Su ma nan ba ana nufin ɗan aljanna in aka sa su aljanna ko wani lokacin da za a fidda su ba. A'a, duk wanda aka sa aljanna ya shiga kenan har abada, babu maganar fita. Da aka ce za su zauna daɗewar sammai da ƙasa, to ana nufin za su zauna ne har abada, domin sammai da ƙasa da muka sani a nan za a canja su a ranar kiyama. Asar sun zo da yawa cewa a lahira ma akwai sammai da ƙasa irin abin da ya dace da lahira, su ma kuma ba yankewa za su yi ba. Ko dai mu fassara wannan a matsayin Allah ya amfani da irin uslubin da Larabawa suke amfani da shi lokacin da suke nuna cewa abu kaza zai ci gaba da tafiya ba tare da yankewa ba, ko kuma a'a mu ce ana nufin samman lahira ne, samman lahira, don Allah ya ce a yau matu baddalul ardu ghairul ardi was samawat.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Yawa, ko dai mu fassara shi a matsayin bayani na farko, ma'ana Allah ya amfani da uslubin da Larabawa suke amfani da shi, ko kuma mu ɗauke shi a zahirinsa, amma ba mu ce ba samman da muka sani a duniya da ƙasan da muka sani a duniya ba, a'a, sammai na lahira da kuma ƙasa ko ƙasai na lahira, su ma waɗancan ba yankewa za su yi ba, saɓanin na duniya. Saboda haka aka ce ma damati samawati wal ardu, har abada kenan ake nufi. Ada'an ghaira majzuz, wannan jumla ta ada'an ghaira majzuz tana gwada mana cewa ma damati samawati wal ardu na nufin zama ne na har abada, domin Allah ya ce kyautan nan da Allah ya musu ta aljanna kyauta ce ghaira majzuz, wacce ba ta yankewa, ai ghaira maqtu'in, kyauta ce da ba ta yankewa abadan, har abada. Wa ada ismu masdarin, da aka ce ada'an ɗin nan, shi ada'u suna ne na masdari, bi ma'ana wanda yake nufin ai ita'an ghaira majzum, bayarwa ne wanda ba mai yankewa ba.
Wa ubadul asnam, masu bautan gumaka a nan duniya da suke saba wa Allah, suke saba wa umarnin manzannin Allah, yuqalliduna aba'ahum, suna yin haka ne suna koyi da iyayensu da suke girmamawa, ko da wasu yayunsu, ko da wasu sarakunansu, ko da wasu shugabanninsu. Suna koyi da su ne fil ibadati, cikin ibada. Walaysat lahum hujjatun ala dhalika, ba su da wata hujja kan abin da suke yi na koyi da iyayensu ko sarakunansu ko wasu manyansu, koyi da su cikin abin da ya saba umarnin Allah da manzanninsa. Illa taklid al'ama, face kawai makauniyar koyi, makauniyar biyayya, kama taqaddama, kamar da yadda ya gabata. Saboda haka tunda wannan shine halin su, Allah madaukakin sarki yanzu yana kwantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato da zuciya, yana kwantar masa da zuciya. Shine dalilin kissoshin nan da ake bayarwa. Kun san kowane manzo Allah madaukakin sarki na aiko shi zuwa ga manzanninsa da hujjoji masu ƙarfi, kuma kowane manzo yana ganin yana ɗauke da alheri domin a gudu tare a tsira tare, domin al'ummarsa su karɓi wannan alherin su samu makoma kyakkyawa da ba ta yankewa. Shi yasa idan al'ummai suka ƙaryata manzanni ko wata al'umma ta ƙaryata manzonta, manzon yakan shiga damuwa, yakan ji kunci a zuciyarsa, hankalinsa na tashi. Saboda haka yana bukatan Allah ya lallashe shi, Allah ya kwantar masa da hankali, ya ba shi haƙuri kada hankalinsa ya riƙa tashi. Shi yasa za ga ayoyi da dama Allah madaukakin sarki yake cewa fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke da gaskiya zuwa ga mutanen Makka da mutanen Madina, zuwa ga sauran duniya. Amma kuma mutanen Makka mafi yawansu izgili suke masa, da sharri, da yarfi, da ƙage. Idan suka masa haka, hankalinsa na tashi, hankalinsa na tashi, domin yana tausayinsu, yana son su da alheri. Hakan na hana shi bacci, na sanya shi ya ji kunci cikin zuciyarsa. Allah sai ya ce fala'allaka baqi'un nafsaka, watakila kai kana fa son ka halakar da kanka ala atharihim, saboda irin halayensu, munanan halayensu, saboda irin yadda suke bijirewa gaskiyar da kake ɗauke da ita, irin yadda kake kiransu zuwa gaskiya su kuma suna kubucewa. In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, watakila zaka halakar da kanka saboda ba su yi imani da alƙur'anin da aka aiko ka da shi ba. Bakin ciki zai halaka ku? A'a, kai haƙuri. Ai ba kai ne farau ba wanda jama'arsa suka butulce masa, suka manna masa hauka, suka yaƙe shi, suka yi ta masa sharri. Wannan shi yasa a ingantaccen hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathali mathali wa mathalukum, mathali wa mathalukum, misali na da misalin ku ku al'ummata, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Muslim da waninsa suka ruwaito. Yace ka mathali rajulin auqada nara, kamar wani mutum ne cikin dare da ya hura wuta. Faja'ala al-janadibu wal farashu yaqana fiha wa huwa yadhubbuhunna anha. Sai fari da ƙwari suka fara suna ta fadawa cikin wutan. Wa huwa yadhubbuhunna anha, shi kuma yana hana fari da ƙwarin fadawa cikin wuta. Ka san aiki ya same shi. Cikin dare ka hura wuta, in akwai fari za su zo su fada cikin wutan, duk wanda ya fada kuma halaka zai yi. In akwai ƙwari za su zo su fada cikin wutan, duk wanda ya fada kuma halaka zai yi. Kai kuma baka son su halaka, kaga aiki ya sami ka kenan. Kana koransu suna dawo suna fita. Yace wa ana akhizun bi hujazikum, Ni gani nan ina riƙe da kuibinku, ina hana ku kada ku faɗa wuta, wa antum tatafallatuna min yadi. Ko kuma kuna ta kubucewa, kuna son ku faɗa cikin wutar. Me yasa kuke haka? Me yasa ba za ku hankalta ba? To dukkan annabawa da manzanni haka suke fama da al'ummarsu. Kuma haka wanda suke isar da saƙon da manzanni suka zo da shi, su ma haka za su yi ta fama da al'ummar zamaninsu. Masu hankali su yi ta mamaki su ce, to me yasa ba za a karɓi maganar annabawa ba da manzanni? Me yasa ba za a karɓi saƙon da masu isar da saƙon da manzanni suka zo da shi ba? Tunda ba nasu ba ne. Littafi za su karanta, shari'a ce za a ce muku shari'ar musulunci. Kai kuma da ka saba musu ba ka fa da wani wanda ya saba wannan, kai ra'ayinka ne kawai, ganin damanka ne. Kuma ka zo ka shiga cikin mutane ma ka ce to kai ko ana ha maza ha mata, kai musulmi ne kai ma. Kaga kuma wani dan kaza kaza da zai fidda kai daga musulunci. Ta musulunci shine abin da ke rubuce, ba ra'ayinka shine musulunci. Musulunci shine abin da ke rubuce ɗin nan cikin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah ko ijma'in malamai mujtahidai. Wannan shine musulunci. Duk abin da ya zamanto ba wannan ba ne, kai don kawai kaji ranka na son abin, ba zai zamanto musulunci ba, ba sunansa musulunci ba ne. Ko da ka kwana miliyon kana ikirarin cewa kai a wurinka shine musulunci. Na'am. Ta. Na'am. Saboda haka Allah yana lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace fala taku ya Muhammad fi miryatin.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء.
Na'am.
ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Na'am. Allah ya ce fala taku, kada ka kasance ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, fi miryatin ay fi shakkin, kada ka kasance cikin kokonto mimma ya abudu haula, game da abin da waɗannan suke bauta min al-asnami na daga gumaka. Innama nu'adhibuhum kama azzabna min qablihim. Lalle kada kai kokonto, tabbas matuƙar ba su tuwo ba suka mutu akan abin da suke ɗin nan, za mu azabtar da su kamar yadda muka azabta waɗanda suka gabace su. Fa innana, lalle mu, la nuhmiluhum wa in amhalnahum fasbir. Saboda haka mu ba za mu manta da su ba. Babu wani a duniyan nan cikin halittar mu da zai saba mana a ce yanzu ai shekaru sun yawa har ma mun manta da shi, saboda haka ba za mu hukunta shi ba. Fa innana la nuhmiluhum, ba wani wanda za mu manta daga cikinsu. Wa in amhalnahum, ko da kuwa mun ba su dama, wani ya yi ta shakiyanci na shekaru 100, shekaru 50, shekaru 30 yana kuntatawa mutane, ko da an masa wannan jinkiri, to amma fa akwai ranar ƙin dillanci. Inna rabbaka labil mirsad, lallai Ubangijinka yana madakata, kowa sai ya zo ya tarar da shi. Saboda haka Muhammad, fasbir, kai haƙuri, ka ci gaba da isar da manzanci. Malam ya ce wa haza tasliyatun lin nabi, wato wannan rarrashi ne da Allah madaukakin sarki yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kwantar da hankali ne da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu aikin annabawa ana kwantar muku da hankali gaba ɗaya. Na'am. Ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum, ba abin da suke bautawa face sai irin abin da iyayensu suke bautawa, ai ka ibadatihim min qabl, tun da can baya. Kuma iyayen nasu da suka bautawa wani Allah ai ba su kwashi kashin ba. Eh, ba su kwashi kashin ba. Wai wani bahulatani ne malami ya zo ƙauye fa, watakila nan jiha, yana ta wa'azi irin maluma ɗin nan na masu wa'azi irin Tsari irin na daɗin nan, za a zo dai wa'azin turmi-turmi haka. Amma shi cikin wa'azinsa ya fi ba da ƙarfi kan maganar zina. Jeenu woɗa, jeenu woɗa, ba kullum wa'azinsa kar a yi zina. Ashe yana da rauni game da mata. Ba ɗauki lokaci ba sai a kama shi kwarto, aka masa duka, aka kai shi ƙofar mai anguwa. Sai wasu jama'a suka ce, "Modibbo, na an waazoto en haala njeenu?" Sai ce, "To min ne ngammi ɗum belɗum nananmi." To saboda ya ce min ne aka wasu suka tambaya suka ce, "Malam, kai ba kullum kake mana wa'azi ba kar a yi zina?" Ce, "To ni da na yi zinan daɗi na ji, yanzu ba ga halin da nake ciki ba." Saboda haka wa'incan iyayen nasu da suka saba wa Allah, Allah ya kama su, su ma haka ne. Saboda haka kowa sai ya kiyaye kansa. Shi yasa Allah ya ce, "Wa inna lamuwaffuhum." Lalle mu za mu cika musu nasibahum, rabonsu, wato hazzahum, rabonsu, min al'azabi, na azaba, ghaira manqusin, za mu ba su a cike. Idan muka kama na gaba da su lokacin da suka saba mana, muka azabtar da su, su ɗin ma a wannan zamanin har kiyama ta tashi, duk wanda ya saba mana makomarsa kenan. To Allah ya sauƙaƙe. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon ƙinta. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Lokaci yayi ko? To. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina jin tambayoyi yau.